Akwai wani jarumin sarki wanda a fagen yaƙi ba ya ja da baya domin jaruntansa. Duk inda ya sa gaba sai ya sami nasara. Yana da mata guda uku, amaryarsu daga ciki kitse ce, sauran matan kuma mutane ne. To sarkin nan ya fi son kitsen nan, duk lokacin da zai je yaƙi sai da ita yake tafiya. Ana nan sai wata rana wani yaƙi mai haɗari da zafi ya taso, sai ya yanke shawarar cewa wannan yaƙin ba irin wanda zai je da mata ba ne. Amma kuma yana tsoron barin amaryarsa a gida. Da sauran matan sarki biyu suka ji haka sai suka ce, ya bar ta a gida mana, ai babu komai, kada ma ya yi tunanin abin da zai same ta. Za su kula da ita kamar yana nan. Jin haka da matan sarki biyu suka faɗa masa sai ya amince da alkawarin da suka yi. Ya shirya, ya hau, shi da barade suka ɗunguma zuwa filin daga, ya bar amaryarsa a gida. Bayan tafiyan sarki da fadawa da sauran barade, sai matan nan suka sa amarya girki. To kuma ga ta kitse, ai fa tana nufan murhu sai ta narke saboda zafin wuta. Ganin haka fa, sai suka fara kuka suna cewa, ta kitse, ta kitse, ta narke ta zama ruwa. To daman akwai wani tsuntsu a gidan sarki da ya ji abin da matan sarki suke faɗa a cikin kuka, sai ya tashi ya nufi wajen yaƙin, yana cewa, sarki, sarki, ta gizo ta narke, ta narke, ta zama ruwa. Sarki, sarki, a maida yaƙi baya. Haka ya yi ta yi har sarki ya kasa kunnensa ya ji ana cewa ya bar yaƙi ya koma gida, domin matansa suna can a gida suna ta faman kuka. Fadawa da baradan sarki ma suka tsaya, suka ji abin da tsuntsu ke cewa. Sai ya tambaye su abin da suka ji daga bakin tsuntsu. Sai suka ce masa, ai ana cewa ne ta kitse amaryar sarki ta narke. Nan da nan sarki ya karya linzamin dokinsa aka koma gida. Da ya isa fada sai ya shiga cikin turakarsa. Ya sa jakadiya ta kira sauran matan sarki guda biyu. Ya dube su, ya ce, wace ce ta sa ta kitse girki? Sai matar sarki ta tsakiya ta yi farat ta ce, ai uwar gida ce. A fusace sarki ya umarci dogarawa su sare mata kai, nan take suka fille mata kai. Ai ba a wasa da umarnin sarki. Ƙurungus